Gaskiya. Al'amarin kuma kalmar shahada wani al'amari ne da ya ƙunshi abubuwa guda biyu. Yana da abin da ke ƙulla shi, yana da abin da ke warware shi. Al'amari na biyu yana da wani daraja. Al'amarin kalmar shahada, bari mu fara da daraja. Kalmar shahada tana da wata daraja. Wannan kalmar rubuta ta kawai a rubutu yana razana kafirai. Duk inda suka ji an ce la ilaha illallah, wannan wani al'amari ne da duk wani kafiri yana razana shi. To shi yasa za ga tutan musulunci menene a kanta? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Akan wannan la ilaha illallah ne annabi Nuhu ya shekara 950 yana wa'azi. A kanta ne kuma aka yi ruwan tufana ga duk wanda suka kafirce mata. Akan wannan la ilaha illallah ne Annabi Musa ya yi gwagwarmaya tsawon shekarun da ya yi a duniya da Fir'auna har sai da ya kai Fir'auna ƙarshe. Kuma a kanta ne aka nutsar da Fir'auna a cikin teku. Akan wannan la ilaha illallah ne Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya yi hijira daga Makka zuwa Madina. Ka kalli nisan Makka zuwa Madina, tafiya ce ta wajen awa 5 zuwa 6, amma suka tafi akan raƙumi. Akan wannan la ilaha illallah ne. Akan wannan la ilaha illallah ne aka yaƙin Badar. Akan la ilaha illallah ne aka yaƙin Uhudu. Akan la ilaha illallah ne aka yaƙin Ahzab. Duk wani yaƙi da ka sani an yi ta ne akan wannan kalma. Shi yasa duk annabawa gwagwarmayar su gaba ɗaya ya ƙare ne akan wannan kalma. Shi yasa Allah ce walaqad ba'asna fi kulli ummatin rasula, sai ce me? Ani ibudullah, sai ce wajtanibu tagut. Yasa lokacin da Allah ya aiko manzanni sai ce dukkaninsu daga cikin primary assignment da muka ba su shine kowanne idan ya je yin wa'azi ya ce wa mutane su bauta wa Allah su nisanci dagutu. To kaga ma'anar la ilaha illallah din kenan. Isa lokacin da aka tashi aiko Annabi Musa, sai Allah ya ce Musa ga la ilaha illallah je kai kira akanta. Sai Annabi Musa ya ce wa Allah, duk annabawan da ka aiko su kana aiko su ne da la ilaha illallah. To ni ina so a kaina a samu wata kalma wanda ba la ilaha illallah ba. Sai Allah ya ce masa Musa karɓi la ilaha illallah. Annabi Musa ya ce a canza Allah, domin ka san ɗabi'a ne ɗan ɗan adam yana so a bashi wani abu da ya bambanta da sauran mutane. Sai Allah ya ce wa Annabi Musa, ina mai rantse maka Musa, da za a ɗauki sama guda bakwai banda Allah, a ɗauki ƙasa daga na ɗaya har zuwa na bakwai da duk abin da ke cikinsu, a ɗora su a kan skeli, a ɗauko la ilaha illallah a cikin takarda a rubuce, a ɗora ta a kan mizani. Allah ya ce la ilaha illallah sai ta rinjayi sama da ƙasa gaba ɗaya. Kaga ashe kalma ce mai tsananin hatsari, kuma kalma ce mai tsananin girma da Allah ya fayyace ta. Sannan idan muka dawo kan wace irin falala gare ta, za mu fahimci falalanta a wajen Allah kamar yadda ya tabbata cikin hadisin manzon Allah. Annabi ya ce babu wani mutum da zai kwanta ya mutu ya zama ƙarshen kalmar da ta fita a bakinsa ita ce la ilaha illallah, face sai wannan kalmar ta zama dalilin shigansa aljanna. Isa annabi ya ce man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala aljanna. Duk wanda ƙarshen kalmarsa ta zama la ilaha illallah ne, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan kam ya shiga aljanna babu tantama. Domin kalma ce da koda mutum kafiri ne in ya faɗe ta a lahazar ƙarshe ta mutuwansa, wallahi zai tafi aljanna. Koda kafiri ne, saura minti ɗaya kafiri ya mutu, domin ya faru a zamanin manzon Allah. Domin ga wannan mutumi ba Yahude ne, gaba ɗaya rayuwar shi ya gama ta ne, ya ƙare ta ne a rayuwar shi ta Yahudanci. Amma kwance yake bai da lafiya, manzon Allah ya kai mai ziyara.
Annabi ya same shi a kwance, domin shi wannan Bayahude yana zuwa gidan manzon Allah yana masa aiki. Kwana biyu manzon Allah bai gan shi ba, shine annabi ya je duba lafiya, sai tadda shi kwance bayi da lafiya. Rashin lafiya ta kwantar da shi, ta raunata shi. Manzon Allah sai ya kalli idansa, sai ga alaman kaman ba zai rayu ba. Sai manzon Allah ya kalle shi ya ce, "Qul la ilaha illallah." Ka ce la ilaha illallah. Kaga bai yi sallah ba, bai yi azumi ba, bai yi hajji ba, duk wani abin da ka sani na sha'air na Islam bai yi ko ɗaya ba. Amma manzo Allah ya ce ka ce la ilaha illallah. Mutumin nan, wannan yaro matashi, sai ya kalli manzon Allah, sai ya kalli babansa, domin babansa na tsaye a kansa. Babansa kuma ba Yahudi ne shi ma. Sai ya kalli manzon Allah, yana so ya faɗa amma yana tsoron babansa. Sai annabi ya sake maimaita mai ce, "Qul la ilaha illallah," ka ce la ilaha illallah. Sai ya kalli babansa, sai ya kalli annabi. To da ya haɗa ido da baban, sai baban ya ce masa, "Ati Aba Qasim, yi wa baban Qasim biyayya." Sai ya kalli manzo Allah sai ya ce, "Ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah." Take nan sai ransa ya fita. Sai manzon Allah ya fita yana, "Alhamdulillahi alladhi anqadhahu minan nar." Ina gode wa Allah da ya ceci wannan mutumi daga shiga wuta. Kaga kenan kalmar da ya faɗa kenan, ba sallah ba azumi, amma ta cece shi. Dan a nuna maka nauyin ta kenan ba. To in ba dan nauyin kalmar shahada ba, a ce mutum bai taɓa sallah ba ya tafi aljanna? A ce ƙarshen rayuwarsa ita ya cika da ita? Da mutum kuma zai kama sallah da duk abin da ka sani, yayi sallah, yayi azumi, yayi hajji, amma bai faɗi la ilaha illallah ba, wannan aikin hajjin da azumin ba sa amfana mai komai. Wannan shi zai kai mu mataki na gaba. Akwai abubuwan da ke warware ta, akwai abin da ke kullata. Mutane da yawa sun jahilci me ake cewa la ilaha illallah. Rigima da ake game da mutum ya tabbata akan imani, tabbas nauyin kalmar la ilaha illallah ta kai matakin da fitar da wanda ya kaɗe ta a musulunci yana da wahala. Ba sauƙi ba ne ka ce wa mutum kafiri ko arni. Idan mutum yana sallah kuma ya faɗi la ilaha illallah, musulmi ne, ko da ya yi aikin kafirci ba a kafirta shi, har sai an kafa mishi hujja, an bi matakai da yawa, an ba shi uzurorin da shari'a ta ce a bashi, sannan a ce kafiri ne. Har littafi aka rubuta mai suna La ilaha illallah. Akwai littafi da nake da shi, Nawaqidul Islam, abin da ke warware musulunci. To ai ana shiga, to ai ana fita. Idan har la ilaha illallah kulla ta ake yi, to akwai abin da ke warware ta, wanda al'amuran kuma suna da yawa. Karatu ne na musamman wanda lokaci ba zai ba mu dama ba kawo duk abin da ke warware ta ba. Amma mafi girman abin da ke warware la ilaha illallah ita ce shirka. Duk mutumin da ya shirka to ya kafirta. To shi yasa za a ga wasu da ba su fahimci abin ba ko sun ɗauke ta a matsayin sarrai. Ta yaya mutum zai je gidan boka kuma yana la ilaha illallah? Ta yaya za a yi mutum yana sihiri kuma yana na? Dole ka ɗauki ɗaya ka bar ɗaya. Duk mutumin da ya je gidan boka, manzon Allah ya ce, "Faqad kafara bima unzila ala Muhammad." Wanda ya je gidan boka, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya yadda da abin da bokan ya faɗa masa, hakika ya kafircewa abin da aka saukar wa annabi Muhammad. Mutumin da ya yadda da sihiri da aikin safi kafiri ne. Mutumin da bai yadda da wani sashe na wahayi ba kafiri ne. Duk wanda ya karyata aya ɗaya na Alkur'ani ya kafirta. Haka nan sawa'un ma wanda ya ce bai yadda da hadisan manzon Allah ba, shi ma ya kafirta. To ai hasali ma shi wanda ma bai yadda da hadisin manzon Allah ba, bai ma zama musulmi ma bari a kafirta shi. Domin yana jin wani professor yana cewa su ba sa kafirta wanda ba su yadda da hadisan manzon Allah ba. To ba ka kafirta su, amma ka kafirta wanda bai yi maulidi ba, ka ce bai musulmi ba ne? Ka ce duk wanda bai maulidi ba ba musulmi ba ne? Amma shehi yana raye, ai yana da ransa, ya ce duk 'yan hakika kafirai ne. Ashe kaga ana kafirta musulmi kenan, tare da cewa 'yan hakika ai suna la ilaha illallah. So amma suka ce dukkan wanda yake cikin hakika su dole ya yarda cewa shehu Allah ne.
Kaga koda suna sallah, la ilaha illallah su ta warware tunda suna da wani Allah bayan Ubangiji. To ya za a yi mutumin da ya ce shi bai yarda da hadisan manzo Allah ba, tun farko a haka ya ginu? To ai wannan bai zama musulmi ba, bari a kafirta shi. A'a, ai da mutumin da yake kan musulunci ne, shi dama can yana aiki da Alkur'ani da hadisan manzon Allah. Daga baya sai ya ce shi yanzu bai yarda da hadisai ba, to wannan ba za a kafarta shi kai tsaye ba har sai an zo mai da dalilan da suka nuna akan kuskure yake. Amma mutumin da dama a haka ya ginu, tun farkon tashin shi akan kafirci ya ginu, to wannan me kake nema ka ga ya ma zama musulmi? Bai zama ba. Domin mutumin da ya ce bai yarda da duk saƙon da ya zo daga manzon Allah ba, kuma bai yarda aya aya a saukar da ita annabi ya jawabanta ba, sai dai shi ya jawabi da kashin kansa, wannan musulmi ne? To ya zaka ce baka kafirta? To kuma kufa a cikin Yaqutatul Farida aka rubuta, manyan malamansu da waliyansu suka ce man sabbana wa lam yatub mata kafiran fa wailul liman sabba jambi wa itrat. Suka ce duk wanda ya zage mu mu waliyai, to dole zai mutu a matsayin kafiri ne. Kaga ya kafirta kenan. Kuma banan azaba ta tabbata ga wanda ya zage wato janibi na da tsatsona, har tsatsan san kaza ga ka kafirta. To ya zaka ce ba kafirta musulmi bayan a Yaqutatul Farida an kafirta duk wanda baya son shi yanka? Shi kuma wannan baya son hadisan annabi, bai ma yi imani da su ba. Sannan ka ce a'a, kai kana kai sai dai a ce aqidar su kafirci ne, amma su ba su zama kafirai ba. Yanzu wa sai ka yi differentiating, ka yi tafsili waye a cikin su. Yanzu kamar dan gungun ne, yan dan gungun akwai wata dalili da kake so ka ba wa dan gungun? To su suka kafa Izala. Daga bayar da ya koma ya ce shi bai yarda da duk hadisan manzo Allah ba. Yanzu tafsiri yake da ka, sai abin da ra'ayin shi ya zo mishi. Yanzu kana jira shi dan gungun sai an zo an ce maka to yanzu wata tawili kake so ka wa dan gungun? Ilimin ne ma ya fi ka. Duk zafin aqida ka su suka zo da izalar, ko ba ka ba? To yanzu wace jawabi zaka dan gungun ka ce mishi hadisan manzo Allah gaskiya ne? Mutumin da ma in an zo ana tattauna da shi, zo kawo dalili akan aqidanka, sai ce yana gidan biki, shi bai da lokaci. Zo ba markoyin sallah a cikin Qur'ani, tunda ka ce ba za ka yi aiki da hadisi ba, sai ya kashe waya ce sai an jima. Laysa alayka hudahum walakin Allah yahdi man yasha. To kaji abin da ke warware la ilaha illallah suna da yawa. Duk wanda bai yarda da wani sako da manzo Allah ya zo da shi ba, wannan kafiri ne. Ko shakka ba mu da shi akan haka. Sai mas'ala ta gaba.